Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Ya kamata kowanne ɗan Nijeriya ya koyi dabarun kariyar kai, a cewar Christopher Musa. Babban hafsan hafsoshin Nijeriya, Janar Christopher Musa, ya shawarci 'yan Najeriya da su laƙanci dabarun kare kai daga haɗurra a matsayin mataki na ko-ta-kwana. CG Musa ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da kafar talabijin ta Channels a jiya Alhamis, kamar yadda shafin X na BBC Hausa ya wallafa. Matsalar tsaro na addabar yankuna da dama na Nijeriya, inda masu ɗauke da makamai ke kashe mutane tare da tarwatsa su daga muhallansu. Duk da cewa hukumomi na cewa suna bakin ƙoƙarinsu, amma lamarin na ci gaba da laƙume ɗaruruwan rayuka a yankunan da ke fama da irin waɗannan tashin-tashina, kamar arewa maso yamma da arewa maso gabas da kuma arewa ta tsakiyar ƙasar. Lokacin da aka tambayi Christopher Musa kan ko ya kamata al'umma su koyi dabarun faɗa, ya ce, "Ya kamata mutane su ɗauki wannan tamkar koyon tuƙi ne ko iyo, wannan abu ne da ake buƙata a rayuwa ko da ana fama da yaƙi ko a'a." Christopher Musa ya ce, "Ina ganin ya kamata a wayar da kan kowanne ɗan Najeriya kan tsaro a kowanne mataki. Kare kai na da matuƙar muhimmanci," a cewarsa. Ko a ranar Litinin wasu mahara sun kashe masu ibada aƙalla 28 a wani masallaci da ke ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar Katsina, arewa maso yammacin ƙasar. Hakanan a watan da ya gabata, masu garkuwa da mutane sun yi wa mutane 38 yankan rago cikin waɗanda suke garkuwa da su a jihar Zamfara mai maƙwabtaka.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.